Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Tech. So, a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai browsing ne da wayan shi, wato ma'ana ka shiga internet kenan, ya danganta WhatsApp, YouTube, Facebook, cikin browser da ma duk inda kake ganin zaka iya shiga ta cikin wayarka a lokacin da wayarka take a cikin airplane mode, wato ma'ana kenan a yayin da ka sa ta cikin airplane mode kira ba zai iya shigowa ba kuma za ka ci gaba da browsing. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A da farko, kamar yadda kuke gani yanzu, idan kana son ka yi browsing da wayarka a lokacin da ka sata cikin airplane mode, wato ma'ana ba za a kira ka ba kenan. So da farko za ka fara da zuwa ka buɗe datan ka kamar haka, kamar yadda kuke gani, kuma sannan a cikin layin sai ka sa wayar taka a airplane mode kamar haka. So kamar yadda muka saba a ka'ida, duk a lokacin da ka sa wayarka airplane mode ba za ta yi maka wasu abubuwa ba a browsing. Kamar yadda kuke gani yanzu, za a nuna maka cewa baka da data gaba ɗaya. Misali, in fita daga cikin YouTube ɗin in sake shiga, za ku ga an nuno cewa bana da data. Kaga kenan a ka'ida da kira da data babu abin da zai yi. So amma idan kana son ka yi browsing da wayarka a haka, sai ka shigo nan ɗin nan wajen inda ake sa nambobi, sai ka danna wannan code ɗin kamar haka. Kana sa code ɗin kamar yadda kuke gani, automatically zai wuce da kai, zai nuno maka waɗannan bayanan. So za ka shiga nan ɗin nan inda aka sa phone information a farko, kamar yadda kuke gani gashi nan. So idan ka shigo inda aka sa phone information, sai ka nemo nan ƙasa, za ka ga guri inda aka sa radio power da alaman switch a gefen shi, sai ka kunna shi kamar haka. A sometime, ko kuma in ce a wasu wayoyin, idan ka kunna zaka ga ya kashe kanshi. So idan ka ga baka irin wannan matsalar, maybe ka kunna datar ne a SIM 2 while anan kuma kana amfani da SIM 1 ne, ka zaɓa cewa a SIM 1 zai yi amfani. So za ka zaɓa SIM 1 ne zai ma amfani ko kuma SIM 2. So sai ka zaɓa daga nan sama, za ka gansu gashi nan. So idan har ka zaɓa normal kuma ka buɗe data a cikin layin kamar yadda kuke gani yanzu, ko da wayarka tana airplane mode, za ka je za ka yi browsing da ita normal. Kamar yadda kuke gani yanzu, misali gashi nan na shigo cikin YouTube kuma ya buɗe min normal, zan ci gaba da dubawa, zan yi kallo, kuma still ga wayata nan tana a airplane mode, ba ma zan buɗe data ba, sannan kuma ko da an kira ni kira ba zai shigo ba. Kuma sannan za ku ga gashi nan komai yana fita normal normal. Ok, so misali nan na shigo cikin YouTube ne zan yi kallo kamar haka. Ok, so bara ya wuce mu gani. Ok, so za ku ga misali yanzu gashi nan bidiyo yana yin playing lafiya lau, kuma a duk da kasancewar wayar mu tana a cikin airplane mode gashi can a can sama. Idan kana son ka cire wannan abin, kawai zaka zo ka cire airplane mode din ne kamar haka, shikenan layin ka zai kunnu, datan ka ma za ta kunnu. Shikenan ka cire shi wannan abin na radio power. Idan ka so zaka iya ka dawo ka kashe shi ta nan wajen, idan kuma ka so zaka iya ka ƙyale shi ba sai ka kashe shi ba, duk yadda ka yi normal ne. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.